بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, alherin Allah ya kai mishi, wanda ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjidu Umar bin Khattab, da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma, musamman a wannan wata mai albarka, watan Lamarana. Yau dai muna 19 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan ukun Girgori 2025. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na 16 ga ɓangaren iyayenmu mata. Muna nan a cikin Suratul Tatfif, aya ta 22 za mu tashi in Allah ya so. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da fahimtar daidai in insha Allah.
Za mu so mu taƙaita ƙwarai game da karatu na yau ɗin, insha Allah, saboda mu ɗan yi bayani game da goma ƙarshen Labarana a taƙaice. Muna neman agajin Allah, sai mu ce.
إن الأبرار لفي نعيم، على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم، ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون.
Allah Maɗaukakin sarki bayan yana ba mu labarin 'yan aljanna, ya gaya mana inda ake sanya littattafan 'yan aljanna, sai kuma ya gaya mana innal abrara lafi na'im, lallai masu aikin nagarta, mutanen kirki, in ji Allah, suna cikin ni'ima. La tahqiranna min al-ma'ruf shay. Duk wani aiki na nagarta ko aikin kirki ko to komi karantarsa, kar ka wulaƙanta shi, kar ka nuna ba komai ba ne. Wa huwa inda Allah azim. Allah yana girmama irin wannan. Misali, ka ɗauki abu ɗan ƙarami ka bayar, Annabi ya ce haka Allah maɗaukin sarki zai dinga renon wannan abu, kamar a baka ɗan dado. Kun san ɗan dado aiko? Ɗan ƙaramin mai saniya, ya dinga girma, ya dinga girma, kafin ƙiyama ta tashi Allah ya girmama shi, ya zamo babba. To wani lokacin sai ka ji Allah na cewa za a girmama abu, Allah zai girmama ladan masu yin kaza. Mafi nauyin abun da Annabi ya bayyana mana, yanzu da mutum zai yi sallar janaza, kaga dai sallah ne guda ɗaya ko? To lallai sallar da kai akan janaza guda ɗaya, Allah maɗaukin sarki zai baka girmansa ya zamo kamar girman dutsen Uhudu, guda ɗayan shi kenan. Idan za ka yi sallar kuma ka raka jana'izar, Allah maɗaukin sarki zai baka su guda biyu. To iya girman za su tsaya haka ne? A'a, Allah zai ci gaba da renon su kuma suna girma, kamar ka samu mai dabba ƙarama ka dinga ba ta abinci tana haɓarɓaka, kafin lokacin layya ai ta gama cikan nama ko? Haka idan ka samu wata ƙwanjalila daga cikin mai dabbobi na ni'ima kamar saniya ko raƙumi, ka ɗaure kai masa turka, to ya kake ganin girman shi da kuma yadda zai haɗa nama? To misali kenan. Allah ka gwaɓanta ladanmu. Lallai innal abrara lafi na'im, suna cikin ni'ima. A nan kashi. Alal ara'iki yanzurun, suna kan gadajensu na aljanna, yanzuruna, suna kallo. Wato Allah yana ba mu labarin yadda duniya take da lahira. Yanzu an kawo maganganun lahira ne ko? To za ka zo ka ji kai kuma yadda kake haƙuri da irin cutarwar da ake maka, yadda kake haƙuri bisa ga abin da kake ji a kunnenka na abin da baka yi ba ko kuma abin da ba haka ba ne, A zage ka a kayi, a ci mutuncinka a kayi, madadin a zo a bincike ka ya gaskiyar lamari yake, sai a dinga ɗoran mafaɗan abu a kan ki. To ki haƙuri, ki me haƙuri. Allah ka mana mai kyau. Karagar mulki na ranar tashin alkiyama na aljanna ya fi kowanne jama'a. In an ce al'ara'i, jam'i na name na ababen kwanciya, saboda karimci da ni'ima. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, da ganin fisakun 'yan aljanna ko za ka ga nazara, haske na ni'ima yana bayyana a fuskarsu. Yusqawna min rahiqin maktum, za a dinga shayar da su min rahiqin, daga wani irin kwalbar giya, maktum, wanda aka yunƙe saman shi, ma'ana ba a taɓa buɗe shi wani ya sha shi ba. Mu'attaqatin kenan, ma'ana za a kawo shi gashi nan a yunƙe sama, in an buɗe kaga wani ya zuba kenan. Yanzu ko faro aka zo ake rabawa, ko ruwa na roba kowane iri ne, ka buɗe naka ka ji a buɗe, ka san dai wani ne ya buɗe. Na'am. To amma wannan kai ka ɓalle da kanka, an riga an yumƙe shi, ya kake gani? Ma'ana an karimta ka. Yusqawna min rahiqin maktum, za a shayar da su daga ruwa na giya, giya kenan, giyar kuma farasal, maktum, wadda aka yumƙe saman shi. To giyar lahira ba kamar giyar duniya ba. Sai sa Allah ya ce wa ka'san dihaqan, da kofunan giya cikakku, wanda kuma yara ne, tafu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabi wa abariq wa ka'sin min ma'in. Za ka ga yara suna tafiya da kofuna wa abariq, da buta shayi, wa kas, da giya cikakkiya, ita ba sai an zuba ta ba, a cikin wani kayan ƙarau ana bi suna rarraba wa 'yan aljanna. La ilaha illallah. Amma ko kun san annabi da ya tashi bayani game da giya, ya ce la yusaddauna anha wa la yunzifu. Babu, ba sa tambele, ba ta bugarwa ita ta aljanna. Amma duk wanda ya sha ta giya ta duniya, to bai da rabon ta lahira, matuƙar ya dawwama yana sha daga wannan kayan giya. Me ake da buƙata shine kada mutum ya sha ta ina?
Duniya.
Ta duniya. Shine wani ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, ina son musulunta, amma akwai abubuwan da ba zan iya dainawa ba. Sai ce na yadda, amma ka yadda ba za ka mun ƙarya ba kai kuma. Ya ce haka ne, ya yadda. To Shi kuma shayin giya ne. Kullum ya zo sai Annabi ya ce mishi, "Ka sha giya." Sai ya tuna sun yi alkawari da Annabi ba ƙarya, sai ya ce eh. Sai ya masa bulalan wanda ya sha giya. Gobe jibi ya ce, "Kai, wannan abun kunya, ba gara na bari ba." Ma ka ga in mai da'awar yanzu ne zai ce maka ne, a kawai na udkhulu fi silmi kafa, shiga kawai, in za ka shiga ka shiga gaba ɗaya, ba ɗaga kafa, ba sassauci, ba jin rarrashin zuciya. Wasu Malam Mustapha sun je da'awa, wata mata ta ɗora giya, ta zo ta ji wa'azi, ta ji wa'azi, ta ce za ta musulunta amma gobe. Aka ce, "Me yasa ba za ki musulunta ba yau?" Ta ce ta riga ta ɗora giya kuma musulunci ya hana sai da giya, amma in ta haɗa kuɗinta na yau. Su baban Elisha suka zo suka gama biyan ta kuɗinta, to za ta musulunta gobe. To da ke da'awa na da hikima, sai suka ce a ki musulunta yau. Na'am, in ya so ki je ki kammala duk abin da yake ƙasa. Kaga dai ba a ce ta sayar ko kar ta sayar ba, duk abin da za ki kikimtsa shikenan ki kimtsa ɗin, amma dai ki karɓi musulunci. Wani da shi ne sai ce ki tafi ki ba mu guri kaza kaza kaza. Mun gane? Allah ka sauwaka. Khitamuhu misk. Allah ya ce ƙarshen kamun shi miski ne. Kun san me ƙarshen kamu? Da abin duniya idan kana shan shi, in ya zo ƙarshe za ka ji ka daina jin daɗin sa. Kaman kunu da ƙosai ne idan an zo shan ruwa. Don da ya samu yaji mai ɗan daɗi, dama Allah ya jarrabe shi da cin ƙosai ko yana ɗan dandala, zai ji sauran abinciccikan ya fara ci, an shiga sallah ya tafi, in ya dawo sai ya ji daɗin mai ƙosan ya ragu mishi, ba kamar yadda kafin ya kurkure baki ya tafi masallaci yake masa daɗi ba. Sai gaji yana cewa ina almajirai su ɗauki wannan. To amma shi giyar aljanna khitamuhu misk, ƙarshen kamunsa miski ne. Ma'ana kurɓa na ƙarshe ma da za ka yi sai ka ji yana wani ƙanshi na almiski. Sai Allah ya ce wa mizajuhu min Tasnim, abun cakuɗansa an yi shi daga Tasnim ne. Tasnim wani marmaro ne da yake fitowa da gidan aljanna. A jikin marmaron suka ce wani sanam ne min al'uluwi min Tasnim, daga nan yake gangarowa. Suka ce pipe ɗin guda huɗu suna ƙarƙashin al'arshi ne. To waɗanda suke Firdaus su suke fara tara su sha. Komai da zai ziraro sauran gidajen aljanna to yakan fara zirarowa ne, sai 'yan Firdaus sun ɗiba, sannan 'yan aljanna raguwa. Kaga a can sai a ce 'yan ku ci ku bani ko? Eh, saboda sai da aka ci aka ba su. To kaga aljanna dai kowace iri ne, ya kamata dai a ce mu ka yi kwaɗayin kowanne, amma Annabi ya ce in za ku roƙi Allah ku roƙi Firdausi. To Allah ka ba mu Firdausi. Wani ya ce wallahi gidan aljanna ko ta dungure Allah ya kai shi. Mun gane me yasa? Saboda buƙatuwarsa, buƙatuwarmu, buƙatar kawai ka ganka aljanna ba tare da ka shiga wuta ba. Khitamuhu misk, ƙarshen kamunsa miski ne. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin irin wannan masu gwagwarmayar nema sai su ci gaba da gwagwarmayar neman su.
Ma'ana duk wani mai ƙoƙarin neman ya samu shiga aljanna don ya sha wannan, to wallahi duk iyakan abin da zai iya yi, iya ƙoƙarinsa, to ya zama ya shiga cikin wannan. Shine wa fi zalika, kaga a cikin abubuwan da aka ambata a saman nan na ni'imomin Ubangiji, na daɗi na abin da Allah zai bayar a cikin gidan aljanna, falyatanafasil mutanafisuna, masu tsere, masu gaganiyar gasan samun haka, to sai su yi ta gwagwarmayar neman a samu. To amma zai samu da zama haka? Kana zaune mai ibada yana ibada, a ce Allah ba mu aljanna, ka yi hamma ga ce a sai ka mi, sai ka tashi ka ne, sai ka motsa. Ko duniyan nan da kuke gani, wallahi ba a samun ta a kwanci jama'a. Duk wani mai kuɗi da ka ga ya samu kuɗi, shi ma ba a kwance samu ba. Amma yaran yanzu kowa so yake ya cuce ka. Duk wanda ka ɗora akan dukiya, buƙata ya ci abin da yake buƙata, wai kar ya wahala. Amma ka ji nan Allah da kanshi yake cewa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A cikin irin wannan abubuwa na tagomashi da abubuwan da Allah ya tattara na gidan aljanna, to masu gwagwarmayar nema ci gaba da gwagwarmayar neman su. Allah ka ba mu aljanna. Wa mizajuhu min Tasnim, ka karanta. Marmaronta, ma'ana abin da ake shan sha koro ruwan, cakuɗan inda ruwan ake gauraya shi na giyan, min Tasnim, daga wani marmaro ne da ake kiran shi Tasnim. Ka san me Tasnim? Ka annal qari, kai ka ce mai karantawa ko wanda ake neman yi wa bayani bai sani ba, sai ce ban sani ba. Sai Allah ya ce aina, wata idaniyar ruwa ne, ya sharabu bihal muqarrabuna, da wannan ruwan, da wannan abun sha ɗin ake shayar da al-muqarrabuna, waɗanda suka kasance makusanta Ubangiji gurin ibada. Allah maɗaukin sarki ya ba mu aljanna. Wato dukkanin abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa, Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da ake nufi da wannan shine ruwa ne tsaftatacce ga mu'minai waɗanda suka kasance makusantan Allah. Allah zai shayar da su wannan, sannan kuma za a cakuɗa shi ga mutanen aljanna kaɗai ake cakuɗa wannan ruwan. Sannan Abdullahi ɗan Abbas an tambaye shi game da me Tasnim, ya ce yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Lallai rai bata san ba abin da Allah ya ɓoye mata daga abin da zai sanyaya mata ido. Ma'ana babu wanda zai ce maka ga yadda Tasnim take a nan duniya, sai dai kawai a bari idan an shiga aljanna sai a dinga tambayan malaman gidan aljanna. Kamar da ya tabbata an ce Mu'azu bin Jabal shine shugaban malamai ranar tashin alkiyama. Ana shan ta daga dukkanin kayan marmaro da Allah ya ambata a sama. Yashrabu biha, wato biha daga wannan ruwan, almuqarrabu, makusantan Ubangiji.
Sai Allah ya ce, innal ladina ajramu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Allah maɗaukakin sarki yana bayyana yanayi na tashin alkiyama kuma. Sai ya ce, bayan ya bayyana mana abun da ake cakuɗa shi ko daga inda wannan marmaro ke fitowa, sai ya ce innal ladhina ajramu, lalle mujirmai waɗanda suka kasance kangararru, kanu minal ladhina amanu yadhaku, sun kasance suna yi wa mu'minai dariya a nan duniya. Ku lura da duk wanda ya kamu da addini daidai, wallahi sai an masa dariya. Hatta daga cikin musulmai sai sun yi wanda yake riko da addini su ne masa kallon ƙauyanci. Kuma da ka riƙe gaskiya sai wani ya gaya maka kamar kai baka waye ba ne. Haka ne? Me yasa? Saboda kawai ka riƙe gaskiya kuma ka nuna ba za a yi ha'inci da kai ba. To wallahi sai ka sha wahala a hannunsu. Furici sai sun furta abin da ba ka so. Duk abin da ka gani sai sun faɗa sun munana maka zato, ko sun faɗi abin da bai dace su faɗa a kanka ba. Za su maka dariya, za su ce baka waye ba, kuma wallahi zaman lafiyanka shine wayewa. Akwai wani mai ƙoƙarin addini, aka yi aka yi a bashi wani matsayi a cikin jihohin arewan nan. Abin ya kwana biyu tun zamanin Obasanjo. Aka yi juyin duniyar nan ya karɓa, ya ce a'a. Aka samu ‘yan uwa suka je suka same shi, wane ka karɓi wannan abu, aka rarrashe shi ya karɓa. Washe gari sai ga kuɗi ya sauka a cikin akawun ɗinsa, a wancan lokacin miliyan 40 da wani abu. Sai ya tambaya ya ce wannan miliyan 40 da wani abu kuma na mene? Sai aka ce masa a wannan ɗan na abin nan ne, bai wuce a sayi ruwa ba, ruwan shafa, ruwan faro, miliyan 40 da. Ce a ina ya mayar, aka ƙi karɓa. Abokanansa na aiki wanda ya zo ya samu a gurin sai suka yi masa dariya, ka wannan wallahi all kaga yanzu hakuna suna dariya. Ƙarshe ya ɗauki kuɗin ya mayar kuma ya rubuta resign cewa ya haƙura da aikin. Aka yi juyin duniyar nan ba wa'azin da ba a je aka yi masa ba. Ita wallahi ya haƙura domin amsawan ba su za su amsa mishi a ƙiyama ba, shi kaɗai zai amsa abinsa. In ya je gaban Allah bai san me zai ce wa Allah ba. Su da za su iya amsa mishi lokacin da za a tambaye shi ba sa gurin, kowa ta kan shi yake. Shi yasa inna Allah azza wa jalla idza arada bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidq, in nasiya dhakkara wa in dhakara a'ad, wa in arada bil amiri ghayra dhalik ja'ala lahu wazira su, in nasiya lam yudhakkir Wa in zakara lam yu'in. Ce idan Allah ya so shugaba da alkhairi, sai ya sanya mishi wani mashawarci nagari wanda zai dinga shawara da shi. In ya manta, sai wannan ya tuna mishi. In kuma da kanshi ya tuna, shi wannan sai ya taimake shi akan tunanin shi. Amma idan Allah ya nufi duk wani shugaba da mummunan ƙarshe da rashin dace da alamun wuta balbal ko bala'i, sai sanya mishi mummunan mashawarci. In ya manta ba zai tuna mishi ba, idan kuma ya tuna ba zai taimake shi a yi ba. Allah ka sa mu dace. Abin yana da ban tsoro matuƙa. To lallai innal ladina ajramu, lallai waɗanda suka kasance mujurmai, kafirai kenan. Alladina ashraku ana nufin kafiran Qurayshawa kamar su Abu Jahal da Al-Walid ibn al-Mughira da Al-As ibn Wa'il da sauran waɗanda suka kasance su ne manya-manyan kafiran Makka. Kanu min alladhina amanu yadhakun, sun kasance ga waɗanda suka yi imani su ne musu dariya, kamar irin su Ammar da Khabbab da Suhaib bin Sinan Rumi da irin su Bilal da waɗansu mutane mu'minai. In kafiran suka gansu, sai sun yi ta musu dariya, dariya na isgilanci. Ka san akwai dariya, dariya kala-kala ne. Akwai dariya na daɗi, ana maka murna da sakewar fuska. Akwai dariya ta mugunta. Ga mutum ya ce ha ha ha, dariya ne wannan? Ko kuma ka ga yayi dariya ya yi kwafa, kuma da ƙarshe sai ɗaure fuska sai haka. Na'am, duk wanda ka ga yayi dariya ya maka haka, me yake nufi? Karatu ne yin hakan ba. Ani kenan. Ha, dariya ne an maka yaƙe, cheesy smile kenan ko? To kuma an yi haka, an yi haka, kuma an ɗaure baki. Allah ka so. Suna musu dariya na istihza'i, na wulaƙanci da wulaƙantarwa. Wa idza marru bihim, idan suka shige gare su, mu'minan suka ga wucewa gaban kafiran, ya zuna, sai su dinga tsikarar juna, ana nuna su da baki ko da yatsa, suna musu izgilanci. Kaga gawa ne, sai a kece da dariya, dubi rigar shi, dubi kazanta, dubi kaza. Ni da kunne na da idona na ga yara sun samu wata mai hijabi dogo har ƙasa, irin baƙin hijabin nan, ta kuma sanya niƙabi, tana tafiya, yara suka leƙo. Sai da ta ɗan yi nisa, uwar fa ta fito daga ita sai irin zani a ƙirjin nan, ga zafin bala'i, gidan kuma irin gida na 'yan area ne, ko silin babu a gidan misali. Yaran sai da suka wuce, uwar da yaran Wai sai yaran suka fito suna kuliya ne da bak, kuliya ne da bak. Wannan kalma ta yi min zafi. Uwar ba ta hana su ba. To mafi munin abin da na ji shine ita ma uwar sai ta ce kuliya ne da bak. Ta waiga haka sai gani, sai ta ce kaji yaran nan ku koma gida, kuma ita ma ta faɗa. Wannan kalmar wallahi mummunan kalma ce. Kaburat kalimatan takhruju min afwahi. Wannan ya sa wani sahabi ya zauna ya dingi munanan maganganu. Munafiki ne a cikin mu'minai, ya dinga faɗan kalmomi akan annabi da sahabbai. Dalilin haka ayoyi suka sauka. Kaga al'amarin shi ya lalace. Me yake faɗa? Yana cewa ji cikin wani, dubi tumbin shi, yana cikin jaish. Ku gane abin ba yau ba ne, tun zamanin annabi ana samun irin wannan. Ka dubi tumbin shi, shi da an taɓa shi ƙur'ani. Gan shi, dubi yadda wani yake mai ƙaton tumbi. Wallahi ni yake faɗa ke. Ku karanta Kitabut Tauhid. Ya ce ni ban taɓa ganin ragwagen mutane masu mugun tsoro irin waɗannan mutanen da suke jikin annabi ba. Kuma yana cikin tawagar da suke tafiya cikin annabi. Yanzu wannan da ta fito tana cewa kuliya ba musulma ba ce, musulma ce, amma ta faɗi kalmomin da ta yiwu ta fita a musulunci ba ta sani ba. Matsalar shine wai yana jin haka yana ƙyaƙyata dariya. Dubiwa ne sakwab da rakwab yana tafiya kaza kaza, dubi tumbinsa, dubi kazansa, samamo samamo. Ya ce ban taɓa ganin sakalai waɗanda suka kasance matsorata a wurin yaƙi irin sahabban annabin nan ba. Kaga ya ware kanshi ke. Wani sahabi ya ji zafin haka sai ya ɗauki dokin shi ya surfa da gudu. Ya ce wallahi la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi sai na gaya wa annabi wannan labari. Shine ya tafi da gudu, kan ya isa Jibrilu ya saukar da aya. Allah ya ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una to la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yana zuwa sai ya ce ya manzan Allah, wallahi kuskure ne. Yana tafiya, mai ruwaya ya ce ina ganin shi ƙananan duwatsu suna bugan ƙafar shi, yana bin annabi a jikin abin hawan shi, yana neman wanke kanshi. Annabi ko kallon shi bai yi ba, yana da maimaita wannan aya cewa abillahi, yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin da ya saukar, wa rasulihi, da manzon nashi, kuntum tastazi'una, ku kasance kuna yi wa izgilanci. To la ta'tadiru, kan ma ku kawo uzuri in ji Allah, kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta da bayan ku mu'minai. Haka annabi ya dingi faɗa yana tafiya, shi kuma yana cewa ya manzon Allah, wallahi na faɗa ne da wasa. Annabi dai yana ta karanta wannan ayoyin haka suka ƙare. Jama'ar musulmi, duk yadda za a yi, wa idza marru bihim yataghamazun, idan suka kasance sun zo shigewa gaban kafiran nan, sai kafiran su yi ta musu izgilanci. Za mu dakata a nan.
Kamar yadda na ce za mu taƙaita karatu saboda bayani game da abin da ya shafi goman ƙarshen watan Ramadana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya mana jagoranci. A taƙaicen taƙaitawa jama'a, mun zo goman ƙarshen watan Ramadana. Yau nawa? Gobe me? Jibi. Ba za mu ɗan yi taƙaitaccen bayani yau. Ku sani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama azumi dukkanin shi azumi ne. Amma kun ga goman da muka tsaya ɗin nan, wannan goman tsakiyar da a cikinta kaɗai Annabi yake itikafi. In ya kammala itikafinsa a ɗan goman nan na tsakiya, to shi kenan sai kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga nan sai ya tare ya koma gida. Kuma a daidai wannan watan, a daidai wannan goma na tsakiya, a daidai lokacin mala'ika Jibrilu yake zuwa suna maimaita Alƙur'ani, Annabi yana kawo haddan abin da aka bashi na Alƙur'ani mai girma. To amma sai Allah ya canza salon daga wannan goma sai zama duk lokacin da ya zo yana maimaitawa sai a goman ƙarshen da Annabi zai bar duniya, ma'ana watan Ramadanan da Annabi bai ƙara yin ta a duniya ba, da ya zo ana gama goman sai ce to akwai goman ƙarshe kuma. Dama yana neman Lailatul Qadr, sai ya zama Lailatul Qadr sai ce za ta faɗo ne a goman ƙarshe. To daga nan aka yanke cewa lallai ana neman Lailatul Qadr a duk shekara. A shekarar kuma sai Allah mana baiwan Annabi mu ya ce a cikin watan Lamarana. A watan Lamaranan ma sai Annabi ya ce mana a goman ƙarshe. Kaga duk sakalcin da kai a baya, in kai ɗan uwa irina ne wanda baka da ƙoƙari da himma, da Allah mu taimaki juna da addu'a, mu cika da salatin Annabi, mu dinga taimakon kanmu da kanmu. Allah ya ba mu ikon mu yi abin gila. Amma ka ga mutum ya kwanta tun daga bayan isha'i, ya dinga zuba gwarti, a zo tasan shi, a yi ta ƙiƙiƙaƙau game da ya tashi ma ba zai tashi ba. Sai an zo ana ta wahala, ga tashi ya tafi. To jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu tashi a goman ƙarshen. Goman ƙarshen ma ya ce qad tawata'at, ta dace ne da daren goma sha nawa? 17, 27. To kuma Jibrilu sai da ya maimaita Ƙur'ani sau biyu bayan sun yi saukan farko, ya ƙara dawowa ya gan shi na 21. Daga nan Annabi ya gane ba zai kai ba. Shi yasa a hajjin bankwana ya dinga bayanai, ya dinga maganganu wanda kamar a rubuta waɗannan maganganun da ruwan zinari. Da ya ƙarasa sai ya ce ku yi tsoron Allah, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kunu ibadallahi ikhwana. Ya dinga maganganu na ban tausayi, ku zama musulmai ƴan uwan juna, ku yi kaza, ku yi kaza. Annabi dai ya dingi maganganu sai ya ce la'alli la alqakum ba'da ami hada. To ƙila shekara mai zuwa ba zan haɗu da ku ba ne yasa nake gaya muku haka. Waliballighu shahidu minkum al-ghaib. Da Allah duk wanda ya zo ya saurari magana na ko to ya isarwa wanda bai ji ba.
Sai wani ana ce da shi Abu Sha, sai ya ce, ya manzon Allah, ni ba na iya hadda. Annabi ya ce, uktubu li Abi Sha, ku rubuta wa Abu Sha wannan wasiya da na yi ta yi, wannan khutuba ta ban kwana, ku rubuta mishi. Shi ne ake kiranta hajjatul wada, ma'ana hajjin ban kwana. Annabi ya dawo bai jima ba ya kwanta ya soma jinya. Za ka ji wanda yake waƙe na cewa annabi da ya dawo ko ya kwanta jinya 22 babu ga Saffa har zuwa Rabi'ul Awwal, ko duk da a ciki akwai tazif, akwai maganganun da ba su tabbata ba. Annabi ya dingi jinya, ƙarshe dai haka annabi ya kwanta da su kafin juyowar wannan wata. Kamar yadda Malam Usaimin shi ma kafin ya rasu yana rufe karatun shi a ranar 17, sai ya ce, jama'a, yau ba zan rufe ba, gobe ku dawo. Aka dawo, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya faɗi kalmomi masu nauyi, ya ce, la'alli la alqakum ba'da ami hada. Ya san jinyar kansa ta yi masa ƙamari a jika, ya ce ina jin shekara mai zuwa ba zan ƙara haɗuwa da ku ba. Kuma haka ya kwanta ya rasu, shekara ba ta zagayo ba. Waɗannan idan mun lura, annabi yana gaya mana ne abubuwan da ba shi zai amfana ba, mu zai amfana. Shine aka ce babu wani abun alkhairi wanda annabi ya ɓoye bai gaya mana su ba, kuma babu wani abun sharri wanda annabi bai faɗakar da mu daga barinsa ba. Ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau dai na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imar ku, ko na yaddar muku da cewa addinin musulunci shine addini. Jama'a, sai a dage a tsayu game da yin ibada. Duk wani abu ka sake shi. In kana jin damuwa, bar damuwar, za ta zo ta ƙare. Duk wani mai damuwa da ka taɓa ji ya yi damuwa, mutuwa ta bar shi, ya tafi ko bai tafi. Duk wani mai jin daɗi, mutuwa ta bar shi, ba ta bar shi ba, ya tafi. Duk wani wanda ka ji ana tarihinsa yau, yana nan ana ganin shi, ba a ganin shi. Ina annabin yake? Ina waɗanda ya gaya wa cewa shekara mai zuwa baya nan? Su ma sun mutu. Ina waɗanda suka saurari abin da aka ce a rubuta don aka yi ƙauyuka, suna nan? Ina waɗanda suka ga annabi? Sun mutu. Ina wanda suka ga waɗanda suka ga annabi? Ina waɗanda suka ga waɗanda suka ga waɗanda suka ga waɗanda suka ga waɗanda, har zuwa yau? Annabi ya kwanta a kwance kawai a kabari, ya ɗebi sama da shekara 1000 jama'a da 400 da yan ɗori. Wanda ya ishe zama maka wa'azi, a kwance kawai yake. To wannan yake gwada mana lallai duniya ba gurin zama ba ne. A zage dantse, abin da duk baka sani ba kar ka yi shi bisa jahilci, amma ka yi iya ƙoƙarinka, kar kuma ka yi abin da ba za ka iya ba. Game da sallah, in ka tashi, in ba za ka iya yi ka jima a tsaye ba, to kar ka fara a tsaye, in ka gaji ka zauna. Mun gane wannan da kyau ko? Ka fara yi a zaune, in gajiya ya zo maka sai ka tashi ka cika ta sallolinka a tsaye, shikenan. Amma ba a farawa a yaya a tsaye a ƙarasa a zaune, in ba laruran ya auko maka ba. In ƙari ne, Ya auko, to ba yadda ka iya. Sannan dare yakan riga ini. Kenan idan ana kirdadon za a samu daren Lailatul Qadr a 27, tun yaushe za ka tashi in an kai azumi 27 ko? Eh? Ok, ashe kun iya lissafi. Ma'ana an sha ruwa, to daga daren fa in kai mai yawan shan kunu ne, tanadi kunu, in mai ruwa ne, in shayi ne, in meye ne, ka tabbatar ka miƙe. Kuma wani abun mamaki, wallahi na yadda sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya ba shi daren kawai. Da yawa wani zai yi ta neman ta, sai daren ya zo sai ce bari ya ɗan huta tsakiyar dare, sai mai da shi da mutanen gidan shi sai dai su ji assalatu, daga ana jin haushin lada ne a unguwa, kun ba laifinsa ba ne. Sai dai wani abun ban ƙaye shine duk wanda ya samu sallan isha'i, na'am, ko nafila raka'a biyu yayi, ya samu mai daren Lailatul Qadr. To abin da nake faɗa a nan shi, amma wanda ya tashi tun safe yana ta tara kuɗi, kai sai misali an ce an buɗe rijiyar kuɗi, ka san mutanen Najeriya ba sa gane misali in ba da kuɗi ba. A ce an buɗe rijiyar kuɗi, za a buɗe ƙarfe nawa? Ƙarfe 3 na dare. Ko za a buɗe tun 12 ana ɗiba. In an zo dab da 4:45 za a rufe. Sai kai ka tashi a nawa? Ƙarfe 4 ko 4 da minti 20 ko da minti 30, saura minti nawa? 15. Sai ka je aka ɗebo, sai aka zo ana taɗi. Da Allah suwa suka je suka ɗebo kuɗi jiya da daddare, kana ciki ko baka ciki? Amma tsakanin da Allah, kuɗin da wanda ya tashi tun 12 yana ɗebowa da kai da ka zo saura minti 15 ka je ka ɗebo, anya kuɗin ku zai yi ɗaya? Babban Usmanu, kuɗin zai zama ɗaya kuwa? Ba zai taɓa zamowa ɗaya ba. Me yasa? Saboda wancan ya ɗiba, ya ɗiba kafin ka yi. Da ku tashi ku nema. Ga abubuwan da zan yi muku ishara. Na farko, don Allah kar ku manta da iyaye. Duk sujuda, suna raye ba sa raye, ka yi musu addu'a. Mafi ƙarancin addu'an da za ka yi wa kanka, ka yi wa iyayenka, ka samu ladan mu'minai kaf tun daga kan Annabi Adam har wanda idan ka mutu ma za a haife su, shine rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kun ji ɗaya? Na biyu, kar ka manta da malamanka. Na uku, kar ka manta da abokananka da suka riga ka gidan gaskiya, domin ba wayo ka fi su ba ka tsaya a nan duniya, su suka riga ka. Ka tuna yanzu war haka su kan ƙaddamu, an riga sun gabata zuwa ga abin da suka kasance sun aikata. Kai kuma Allah maka jinkiri ba don iyawarka ba, Allah maka wannan ababin ta goma shi. Da Allah ya so, da kai ya ɗauka ba su ba. Abu na uku, ina roƙonku, na huɗu kenan, ina roƙonku da ku taimake ni ku rufa min asiri, ku wa ‘ya'yanku addu'a. ‘Ya'yanku nan yara ne ko manya ne, ku yi musu addu'a. Allah zai shiryar da wannan ƙasa da kuke ganin fasadi da ɓarna ya yawaita a kanta ne da addu'o'inku na iyaye.
Domin addu'o'i na iyaye, na uwa ma ya fi karɓuwa akan na uba. Ku yi musu addu'a, ku al'umma ce sukutum da guda. Annabi ya ce, na bar muku wasiya, ku riƙi mata da alkhairi, ku ji tausayinsu. Mun gane wannan da kyau ko? Istausu bin nisa'i khairan. To amma yanzu ba waɗanda ake wulaƙantawa kamar mata. Ɗa ya rena uwa, babansa ya rena ta, gadararsa idan ya sake ta zai auro wata. Shi kuma yaron nan, ran da uwarshi ta bar gidan, babu wata wacce zai gani ya ce wannan ita ce madadin uwa a kan shi, matuƙar ba uwar ta kasance daman ballagaza ba ce, wanda ɗa ma zai ji nauyin a ce an haɗa shi da wannan uwar. Abu na gaba, wannan ƙasa tamu ku yi mata addu'a. Wallahi ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasa tamu da muke rayuwa a cikinta. Akwai maci-kulacu, akwai kwariɓi da gwajingwala a cikinta, amma Allah yakan amshi addu'o'in bayi. Yadda aka yi ta targeting, ake ta mummunan fata wannan ƙasar, Allah sai ya ƙi. ‘Yan cikinta ne kuma suke ƙwaƙubar sai an samu wani tashin hankali, ko na rashin cin abinci, ko wulaƙantuwar rayuwa, ko kuma shiga halin ni'yasu. Amma da iyawar Allah, sai Allah ya sassauta komai da izininsa. A damunar lokacin da ake samun kayan abinci, a lokacin ma abinci farashin shi bai zube ba, amma a yanzu farashin komai ya faɗi da izinin Allah, sai dai waɗanda ba su sauƙaƙa wa al'umma ba kawai shi. An nemi fitina wannan ƙasan, Allah ya ƙi. An ziga waɗansu matasa, malaman addini suka tashi suka dinga kira, ana musu kallon bigi bagiro, ba zagin da ba a yi mana ba. Muka ce ba alheri ba ne, ko da kuwa za ku ci gaba da zagi, ba zagin ku ba ne damuwar mu. Mu faɗa muku abin da in mun je gaban Allah ba zai tambaye mu me yasa ba ku faɗa ba. Mu nan Gombenmu da kewaye, mu yi addu'a. A arewacin Najeriya kaf babu ƙasa da Allah ya mata tagomashi, ya mata albarka a cikin jihohi kamar wannan jiha tamu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata albarka na zaman lafiya. Cika take tana batsewa a kullum. Jeji ƙara sharewa ake ana gine-gine. Me yasa? Saboda an yarda akwai aminci. Duk wanda ya shigo kuma zai ci, zai sha, zai samu sana'ar yi. Mu gode wa Allah, Allah zaunar da wannan gari namu lafiya. Jagororinmu cikin mahukuntanmu da malamai da waɗanda Allah ba su madafun iko, mu dinga yi musu addu'a, domin yi musu addu'a wajibi ne a kanmu. Su ma malaman da kuma mahukuntan, addu'o'insu karɓaɓɓe ne, in ji Annabi. Annabi ya ce duk wani shugaba da ya addu'a, to Allah yana karɓan addu'an shi ba yankan shakku. Ma'ana na yankan shakku da ya yi, Allah zai karɓa. Da haka shugabanni, ku ci gaba da yin addu'a, kuma ku ji tsoron Allah cikin gudanar da dukkanin lamuran. Ku nemi agajin Allah. ‘Yan uwa, mu ci gaba da addu'a. Ba mu da inda muke da shi sama da wannan gari namu. Allah ka ba mu ikon zama lafiya, ka sanya tausayi tsakanin malamai su daina cin mutuncin junansu, tsakanin 'yan siyasa kar su dinga bankaɗe-bankaɗen cin zarafin 'yan uwansu, Domin waɗansu a idonmu iyaye ne, waɗansu a idanuwanmu ‘yan uwa ne, waɗansu a idanuwanmu mutanen kirki ne, waɗansu a idanuwanmu gobe jibi za a ji sun haɗe, kuma ya zama kai talaka da aka yi ta zigawa ka faɗi mummuna a kansu, za ka yi shari'a da abin da baka san abin ba ka je ka faɗa a kansu. Shin malamai ne ko mahukunta ne? Daga ƙarshe muna cika ce addu'a ga wani bawan Allah, babban malaminmu da ya kwanta da su a shekaran jiya, Malam Abu Ishaq Al-Huwaini, ɗan ƙasar Misra, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suka rage masu numfashi, manyan ɗaliban Malam Muhammad Nasiruddin Albani, wanda Allah ya ba wa ilimin hadisi. Shekaran jiya ya kwanta da su. Na ji wasiyarsa ta ƙarshe da ta kaɗa mun hankali. Sheikh Yaqub ya je gurinsa, ya ce wallahi babu abin da ya rage a zuciya na ɗin nan ya Yaqub. Na ji ba na son komai, ba na sha'awar duniya, babu abin da ya rage min da nake sha'awa a duniyar nan. Ya ce wallahi hatta matana da 'ya'yana ba na jin ina ƙaunar su kamar yadda nake jin ina son haɗuwa da Allah da Annabi. Ya ce ina ma da zan ba da iyalan, Annabi ya waigo in ga ya kalle ni kaɗai, in haɗa ido da shi, sai ya fashe da kuka. Ya ce ina ma da zan gan shi ido da ido, in sumbanci ƙafar shi saboda ƙauna da nake masa. Ya ce na ƙara rayuwata tun ina saurayi nake hidima wa addininsa, nake karantar da hadisansa, yau kuma zan ina jin bana jin komai sai ƙaunar in haɗu da shi. Haka ya dingi faɗa har ya koma ga Allah. Ina jin cikin karatuttukan shi na baya-baya, wanda lokacin ma da lafiyar shi ba a so ma tura shi a kujera ba, domin ciwon siga ne masa ƙamari har ƙafar shi ta taɓo. Yana cewa ina so in mutu ne a tsaye, ba ina bacci ba. Ya faɗi wannan, ya maimaita, ya fi shurin masaki. Ni ina so ne fa in zan mutu, a tamanna, ina burin kar in mutu ina bacci, mutu ina faɗake da hankalina. Za ka ji sun je suna gaishe shi, amma yana magana har ya bar duniya. Haka Malam Usaimin, Allah masa rahma, an sanya jihaz ana sauraron shi, amma abin da yake yi akan haka ya mutu. Yana yi kamar yana darasi, ƙwaƙwalwar ta tafi, amma yana ji yana ha, ko yana tambayar me tambayar ka, sai ba da amsa, ba da amsa, sai ce ha, ana masa tambayoyi kamar yana amsawa. Ƙarshe suka cika da kalmomi ababen daɗi. Allah ka mana mai kyau, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ku nemi ‘yan uwanku waɗanda ba su zo nan ba, ku gaya musu irin waɗannan tagomashi don mu haɗu cikin lada. Duk wanda ka isarwa, lalle ya isar ga wani, shi wanda ka isarwa ya yi, kana da kamishin aikinsa. In ya isarwa ko da mutum 10 ne, kana da ladan shi, kana da ladan mutum 10 shi kuma yana da ladan mutum tara duk da shi na 10. Allah ka cika ladan mu, Allah ka ba mu yin daidai, mu aikata daidai, mu tsayo akan daidai har mu koma ga Allah yana da yarda da mu. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ni kuma personally ina baran addu'o'inku, Allah ya sa ku sani addu'o'inku. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Na'am.